Nishaɗantarwa a
Mita 94.7 Guarantee Radio Haske Al'umma, masu sauraro, assalamu alaikum, barka da wannan lokaci, sannunmu da ƙara kasancewa tare da ku a cikin sabon shirin labarin wasanni. Shirin da yake kawo muku batutuwa da suka shafi al'amuran wasanni tun daga matakin gida jihar Kano, tarayyar Najeriya, nahiyar Afirka, sai mu tsallaka mataki na nahiyar Turai. A cikin shirin na wannan rana za mu fara ne da fagen wato gasar guje-guje da tsalle-tsalle, inda tawagar kenan jami'an tsaro ko in ce rundunar tsaro ta sojan Najeriya suka lashe gasar wacce ta gudana a filin wasa na Moshood Abiola da ke babban birnin tarayya Abuja, inda suka tafi da kimanin sarƙoƙi da dama a tsakanin dukkanin jami'un tsaron Najeriya aka fafata waccan gasa. Za mu dawo mataki na ƙwallon ƙafa, mu fara daga matakin gida jihar Kano, sai mu tsallaka kuma tarayyar Najeriya, musamman a gasar Firimiya ta ƙasa Najeriya mai daraja ta farko ta shekarar 2023 zuwa shekarar 2024, inda za mu kalli wasannin da za a fafata da kuma labarurruka da dama wasa mako na 30. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lobi Stars ta ce za ta yi duk mai yiwuwa domin samun nasara a wasan da za su yi, inda aka yi wa 'yan wasannin alkawarin maƙudan kuɗaɗe muddin suka samu nasara akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Shooting Star kenan a wasan da za su fafata a garin Ibadan. Za mu tsallaka mataki na nahiyar Turai, an sha ruwa an dawo wasa zagaye na biyu a gasar zakaru ta nahiyar mai daraja ta farko kenan ta shekarar 2023 zuwa shekarar 2024, inda akwai wasanni kimanin guda biyu tare da labarurrukan da za mu duba a kan waɗancan wasannin da za a yi da kuma sharhi. Daga ƙasar Ingila, ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea Cole Palmer ya kafa wani sabon tarihi. Kowane tarihi ne idan aka biyo mu sannu a hankali za a ji irin tarihin da wancan ɗan wasa kenan mai ƙarancin shekaru ya kafa na shekaru da dama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Daga fagen zawarcin 'yan wasanni za mu kawo labarurruka da dama, musamman raɗe-raɗin da ake yi na masu horarwa har ma da 'yan wasannin da ka iya barin ƙungiyarsu a ƙarshen wannan kaka. Daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, ta tabbata ɗan wasanta Anthony Martial zai raba gari da ƙungiyar a ƙarshen wannan kaka. Waɗannan da ma wasu labaran za su zo muku tare da ni Ashiru Rabi Gidan Tudu. A gefe guda muna tare da Maryam Jamil Baba har ma da Abba Minal Ƙofar Na'isa, waɗanda za su dafa a mataki na fashin baƙi. Abba Minal Ƙofar Na'isa, sai a yi sallama da masu sauraro har ma da masu kallon mu kai tsaye.
Masu kallo da masu sauraro, salamu alaikum.
Maryam Jamil Baba, a yi sallama da masu sauraro.
To Malam Ashiru, Abba Minal, masu sauraro, barkanmu da wannan safiya.
To da waɗannan 'yan uwa abokan aiki ne dai za mu kasance tare da ku a cikin wannan shiri, inda za mu shafe kimanin sa'a guda da aka ware wa wannan shirin mai albarka. Kuna da damar kallon mu kai tsaye a shafinmu na Facebook kan Guarantee Radio 94.7, sai a danna Kano a gaba, za a ga yadda muke gabatar da shirin na labarin wasanni rangada ɗauke nan a shafinmu na Facebook ɗin kamar yadda na ambata. To za mu fara da labarin da yake cewa tawagar rundunar sojojin Najeriya sun zama zakaru a gasar da aka kammala ta shekarar 2023 a filin wasa na Moshood Abiola, inda rundunar sojan Najeriya ta samu nasarar zama zakara a gasar cin kofin, yayin da ta babban hafsin sojan ruwa, ina maganar Vice Admiral Emmanuel Ogalla, ya ɗauki nauyi. Sojojin Najeriya dai sun lashe lambobin yabo guda 10 da suka ƙunshi zinare bakwai, azurfa guda ɗaya, tagulla guda biyu a ƙarshen gasar, inda aka shafe kwanaki 5 ana gudanar da ita a babban birnin tarayya Abuja, yayin da hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta zama ta biyu da ta lashe zinare huɗu, azurfa bakwai da kuma tagulla guda biyu. Rundunar sojan ruwan Najeriya wadda shugabanta ne ɗauki nauyin gasar, su kuma sun karkare a mataki na uku yayin da suka samu azurfa ɗaya da tagulla biyu, yayin da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC ta zo ta huɗu inda ta samu azurfa guda ɗaya da kuma tagulla guda ɗaya. Da yake jawabi ga manema labarai, muƙaddashin rundunar horar da motsa jiki na rundunar sojan Najeriya da ya wakilci shugaban nasu Brigadier Janar Abdulrahman Bello ya yaba da dukkanin ƙungiyoyi musamman yadda suka nuna bajinta a ƙarshen gasar. Brigadier Janar Bello ya ce ƙwazon da tawagar tasu ta nuna, ya ce rundunar soja ta kasance kan gaba, inda ya yi alkawarin cewa rundunar sojan Najeriya za ta ci gaba da tallafawa al'amuran wasanni ta kowanne fanni, yayin da daga ƙarshe tabbatar da cewa za ta ci gaba da baiwa 'yan wasanta goyon bayan da ya dace don samun mafi kyawun wasa. Malam Abba, ashe ba a iya barin wuta aka tsaya ba, a dukkanin wasanni gashi rundunar sojan ƙasar Najeriya ita ce dai ta kasance a kan gaba akan rundunar sojan ruwa da ta kuma sama, EFCC da Civil Defense, DSS da dukkanin wasu rundunonin tsaro da aka ware aka sa waccan gasar ta shekarar 2024, yayin da shugaban sojan ruwan Najeriya Vice Admiral Emmanuel Ogala shine yake ɗaukar nauyin gasar wanda rundunar sojan ƙasar Najeriya ta iya kammalawa a mataki na farko.
Eh, gaskiya dole ne ka yaba musu da yanayin yadda ka ga yaushe, kamar yadda kake faɗa, za ka ji ana cewa soja bayan ɓarin wuta gashi harkar wasanni, za ga matasa ne suke shiga. Kuma matasan nan suna da fikira da yawa bayan training ɗin da suke samu na tsaron ƙasa, to za ka ga suna da fikira, suna iya wani abubuwan. In ba zan manta ba, da muna yawan shiga cikin Bukavu Barrack, za ka ga ana irin waɗannan 'yan wasanni da yawa. Za ka ga wanda suke da fikira da gogewa na harkar wasanni. To idan ya zamanto cewa babu irin waɗannan abin da zai kamar entertain, zai dan kamar nishaɗantar da su, sannan kuma ya ba su wani abubuwan, za ka ga
to za ba katse ka ne ba, idan kana zama da jami'an tsaron nan, musamman ni na taso a cikin su ina zama da su, to in dai zaka ga suna ma irin waɗannan zantukan wasanni mabambanta, to kaga da kake maganar abin ɗebe kewa, entertainment, wato yana da muhimmanci a gurin su.
Eh, sosai ma kuwa. To da akwai lokacin da suke shiga yanayi mai wahala. To idan suka dawo, yana da kyau dama a samar da irin waɗannan wasannin. Wani daman tun kafin ya zama za ga ya harkar ƙwallon ƙafa ne, harkar irin wannan wasannin yana yi saboda yana sa shi farin ciki. To ya zama wanda yake iya tsare ƙasa, to idan akwai yanayin da yake shiga cikin mai wahala.
Yawwa. Ƙasashen da ko kai ɗan bal ne soja ne.
Sosai ma kuwa.
Son na Tottenham.
Sosai ma kuwa. Ko a nan Najeriya mun yi Julius Aghahowa, ɗan sanda ne. To kaga irin waɗannan idan sannan kuma suna fito da fikira, sannan kuma duk da suna zaman su a matsayin masu ɗamara, za su iya zuwa su wakilci ƙasa Najeriya a ɓangaren harkar wasanni. Sannan kuma wannan gasar kar ta tafi a haka, gaskiya kiran da za mu shine gasar Olympic tana towa. An fafata wannan gasar, su manyan da suke haɗa irin wannan gasannin, wannan wanda suka samu kamar tagulla mai kyau, ya kamata a ce an shigo da su cikin waɗanda suka fafata wancan wasannin kamar qualifying da aka dinga yi, wasannin share fage, kamar waɗansu daga ciki zaka iya ganin sun ba wa ƙasa Najeriya gaba ɗaya wasu nasara, tunda muna gab da 'yan watanni ne ya rage za mu shiga gasar Olympic. To irin waɗannan gasannin idan ana fitowa da irin waɗannan, to insha Allah za a samu abin da ake so.
Za a samu abin da ake so. Bari mu dawo mataki na ƙwallon ƙafa, kuma mu fara da gida kenan, mataki na jihar Kano, inda a wannan rana ake sa ran za a buɗe gasar cin kofin Ahlan Festival Cup kenan, a ko in ce karon farko a shekarar 2024, yayin da za a yi wasa tsakanin Turbo Touch FA da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Matasa FC a wannan rana ta Talata 16 ga watan Afrilun shekarar 2024 da misalin ƙarfe 4 na yammaci za a kecere ni za a fara fafatawa a makarantar sakandare ta Rijiyar Zaki Rumfar Shehu. Maryam, a jiya na san kina tare da mu, mun fara batu akan wannan gasa, to kuma gashi wasan farko kamar yadda na ambata ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Matasa Academy da ita da Turbo Touch FA za su kece raini a tsakaninsu. Amma ban san kallon da zaki kama daga kan gasar har.
da kuma waɗannan ƙungiyoyin guda biyu ba?
To Malam Ashiru, farko idan ka fara da ita waɗannan ƙungiyoyi guda biyu da muka faro a kansu, musamman ma ita wannan ƙungiya ta matasa. Ka dubi ita kanta, babu wata ƙungiya a faɗin jihar Kano da aka ƙirƙire ta kamar wannan ƙungiya wadda za ta rinƙa ƙyanƙyasar matasan 'yan wasanni domin kai su mataki na nahiyar Turai domin ci gaba da bunƙasa al'amuran wasanni a matakai daban-daban. Ka duba ka ga irin ƙoƙarin da take, kaga wannan kamar za mu iya cewa wani ci gaba ne. Muna da matasa masu jini a jika, masu fikira a al'amuran wasanni daban-daban, amma ba mu da irin waɗannan ƙungiyoyi. Sai a yanzu da aka samar da wannan ƙungiya ta matasa. Kaga kenan ƙalubale yana kan masu hannu da shuni da 'yan kasuwanninmu da kuma masu ruwa da tsaki wanda ya kamata a ce su ƙara mai da hankalinsu da basirarsu kan ƙirƙiro da kuma samar da irin waɗannan ƙungiyoyi. Idan wannan ƙungiyar da aka ƙirƙira za a tallafe ta, a kuma ƙara samar da wani, kaga hakan zai ƙara ci gaba, ba wai a iya waɗanda suka ƙirƙire ta kaga suna da jibi da al'amuran wasanni.
Da kin ga mai horar wata tsohon mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars.
Tsohon mai horar da ƙungiyar Alfa ta Kano Pillars. Kaga yana da jibi da al'amuran wasanni, sun san dabaru da salo da za a iya fito da su wajen ganin cewa an kai ga gaci. To irin wannan abin a ce hukumomi za su haɗa hannu da ƙarfe, a haɗa hannu hannu waje guda domin ganin cewa an bunƙasa al'amuran wasanni, wannan abin zai kawo ci gaba. Yau ka duba ƙungiyoyin da suke fafatawa a matakai daban-daban, ka duba filin wasa na Ƙofar Na'isa, ka duba filin wasa na Sani Abacha, yacce zaka ga duk yamma ƙarfe 4 nan tana yi zaka ga ƙungiyoyi da ƙananan filayen wasanni ana matasan jihar Kano suna fafata wasanni. Yau idan aka ce akwai irin wayannan ƙungiyoyin, Malam Ashiru, ai ba wannan magana ake ba, da a mataki ma na duniya zaka ga ana ɗan wasan Najeriya ne daga mataki na jihar Kano ya fito. Kaga kenan za mu ƙara yin suna, jihar Kano za ta ƙara fitowa a mataki na duniya. In aka tashi ma faɗan Najeriya sai an ambaci jihar Kano a gaba. Wannan kuma shine zai ƙara kawo ci gaba. Wata gasa ma idan za a ɗauki nauyi a mataki na duniya ma ko a nahiyar Afirka, za a iya cewa a jihar Kano za a ɗauki nauyin gasar nan saboda tana ba da gudunmawa muhimmiya al'amuran wasanni.
Shi gudunmawa muhimmi a al'amuran wasanni, Malam Abba, ban san kallon da za ka yi ba idan ban manta ba irin kusan gasannin nan ne, musamman yadda aka sa a ahalan pre-season, idan ba ku manta ba aka iya samun 'yan wasanni daga matakin gida jihar Kano, yanzu haka current suna bugawa a Premier Najeriya. Kana ganin irin waɗannan gasannin da ake sawa, kamar yadda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Matasa FC ta ƙudiri aniyar fito da matasan 'yan wasanni, za a samu natija mai kyau?
Ana ma samu. Saboda idan ka kalli tsarin ƙwallon ƙafa yanzu a duniya, ta koma abin da ake cewa academy. Shine tsari kamar harkar ce ta koyarwa. Koyarwa da yaro tun daga tushe. Za ka kalli
Da ka ga Malam Abba, a wannan teburi mun kawo irin shirye-shirye da yadda ita matasa ɗin ma ta buɗe dama ga aje a shiga waccan ƙungiyar, 'yan wanda kaza, 'yan ƙasar shekara kaza, duk suna da wannan tsari.
Yau a ce Malam Ashiru, kamar a ce Jugunu a matsayinsa na mai horarwa, shi yake horar da matasa. Kalli yadda yake da gogewa a Najeriya League da kuma ƙungiyoyin da suka ake cewa suna neman sa a Najeriya League, sai ya haƙura ya zo ya fara gina yara suka fara tasowa. Yau a ce yana layi. Kaga ko dole ne yana da gogewar da zai ƙara fito da yaran da suke da fikira. To idan aka samu irin waɗannan kamar academy ɗin a cikin jihar Kano, sannan aka samar da shugabanci da zai ƙara kula da yanayin academy. Yawanci za ga kamar a ce kulubluka ne da kawai ake na unguwanni, kawai a yi a gama shikenan, wanda ya ɗan samu nasara shikenan. Amma wannan za ga team ne. Yanzu in ka je Abuja, ka je Lagos, za ka kalli akwai waɗannan akademomin da yawa, kuma za ka kalli yaran suna samun nasarori da yawa, suna tafiya. Amma idan ka kalli mu nan gida Najeriya, za ka kalli a nan gida Kano, za ka kalli kamar academy ɗin bai kai a ce ya kai yadda ya kamata ba. To gaskiya kamar yadda kiran da Maryam take yi, masu dama akwai wanda suke da sha'awar harkokin wasanni da yawa. To ba lallai sai ka karɓi wata babbar ƙungiya ba, a'a, akwai ƙananun ƙungiyoyi irin waɗannan da zaka fara daga cikinsu, zaka fara tallafa musu, riga ce, kaza ce, kaza ne. To zaka fara samun gogewa na yadda zaka dinga taimakawa harkar ƙwallon ƙafa. To daga nan sai ka ga mutum ya fahimci ya harkar kasuwanci yake na ƙwallon ƙafa, sai ya fara samun riba. Amma dai gaskiya wannan ƙungiya ta Matasa Academy za a ji muna yawan magana a kanta. To tsari kullum mu a nan teburin ɗin so muke mu ga an kawo tsari. Duk lokacin da ƙungiya take da tsari, take kawo wa kamar mu mutanen da muke jihar Kano wani.
Ci gaba ko kuma muke hangen za a kawo wani ci gaba da yawa, dole ne mu ta faɗarta saboda mu ƙara mata ƙwarin gwiwa ita ƙungiyar da wanda suke gudanar da ƙungiyar da su kansu 'yan wasannin. Za ka ji daɗi ka ji an ce inda ake faɗar su Ronaldo da Messi, ka ji an ce kuma ana faɗar ƙungiyar ku. To kaga za a ƙara motivation ɗin Ƙarfafa gwiwa na su masu gudanarwa da su 'yan wasannin.
Ƙarfafa gwiwa.
To gaskiya kiran da zamu yi shine wannan ƙungiyar a ƙara mata kamar misali Ƙwarin gwiwa na a kai gacin da ake.
gwiwa.
Sannan kuma wannan under ɗin yana da kyau dama. Sannan wayannan kwace-kwacen kamar da suke horar da su, yana da kyau a ce ko da yaushe suna ƙara ganin ya za su dinga inganta kansu, suna ƙara samun takaddun da za su samar da wa su matasan abubuwa da yanayi da kamar strategies a yaƙuri, kamar dabaru na samar da su yaran inganta.
Dabaru.
Yanzu kake maganar wannan yaron Cole Palmer, jiya ya karya, shekararsa nawa?
Gaskiya ne.
Irin su Kobbie Mainoo ga suna a Turai, duk yara ne kananu, ba wai shekaru ne. Ko mu ma muna yanzu Kobbie Mainoo baki ne irin mu. Akwai yaron da idan ka je filin Ƙofar Na'isa, wallahi zai iya yin abin da Kobbie Mainoo ya ko Cole Palmer ya, saboda yanayin da Cole Palmer da shi Kobbie Mainoo suka samu a nahiyar Turai da yanayin horar da su da yanayin da suka samu, to su ma namu in dai a nan sun samu, insha Allah za a samu natija mai kyau.
Kuma Malam Abba, akwai wani magana da kai na ɓangaren bunƙasa ci gaban tattalin arziki, musamman a mataki na jihar Kano. Akwai wata magana da Malam Ashir yana yawan faɗarta in aka zo wannan fage na al'amuran wasanni, musamman da muka yi batu na 'yan kasuwa su sako hannunsu. Ka san kullum kiran da Malam Ashir ya sha yin wannan kiran zan ƙara maimaitawa na cewar in dai har 'yan kasuwa za su zuba hannun jarin su al'amuran wasanni, to tabbas za su ribata.
Sosai.
Kuma in dai za a ƙara bunƙasa filayen wasanni, a ƙara samar da su, a ƙara gyara su. Akwai magana da Malam Ashir ya sha faɗin cewar hatta sana'a masu zaman banza za su samu abin yi.
Masu zaman kashe wando.
Masu zaman kashe wando su ma za su samu abin yi.
Masu ƙananan sana'a, masu gyaɗa da waye duk
Masu ƙananan sana'a, ya wannan kalmar ma ya sha faɗarta.
Za mu bar gida jihar Kano, duba da nema muke mu cinye lokacin, bari mu shiga gasar Premier ta ƙasa Najeriya. Wasa ne dai, Malam Abba, mako na 30 za a fafata a wannan gasa. To muna shiga muka ci karo da labarin da yake cewa shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lobi Stars a kenan ta bakin mataimakin gwamnan jihar Benue, ina maganar Barista Sam Ode MNI, ya bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lobi Stars muddin ta samu nasara a wannan rana a ziyarar da za ta kai wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Shooting Star da ke garin Ibadan, to za ta samu maƙudan kuɗaɗe wanda za a bata kamar ladan gaba da kuma dukkanin allowance allowance ɗin da za a ba su. Wannan dai wani labari ne da zai sosawa wasu ƙungiyoyin rai, kaman yadda ake cewa wata miyar sai a makota, Malam Abba. To wasannin da za a yi tun da misalin ƙarfe 4 za a fara fafatawa, inda za mu ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Akwa United za ta karɓi bakoncin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Niger Tornadoes misalin ƙarfe 4, yayin da Bayelsa United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Katsina United, Bendel Insurance da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars, Enugu Rangers da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Abia Warriors, sai Enyimba da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Heartland. Gombe United tana gida da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kwara, Rivers United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Plateau United, Sporting Lagos da Sunshine Stars duka dai da misalin ƙarfe 4. Wasa ne guda ɗaya wanda muka yi batu a kansa shine da misalin ƙarfe 5:30 na yammaci tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Shooting Star da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lobi Stars ɗin. Ga alkawarin da aka yi wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lobi, ga kuma Shooting Star da misalin ƙarfe 4:30 na yammaci.
Idan ka kalli wannan alkawarin a Najeriya, alkawari ne da zai abin da ake cewa zai ɗaga muhibbar su 'yan wasannin.
Allowance allowance za a biya su.
Amma idan ka dawo a ɓangaren ƙwallon ƙafa, to wannan sai a ce akwai lam'a tewa. A bawa wannan 'yan wasannin, kowa na da kwantaragi. Ka zana za a dinga biyan ka kaza, allowance kaza, allowance kaza, a baka kayanka ya zamanto duk wata ko duk kowane lokaci kana da
Shine alƙawarin da aka yi musu, abin da suke bi za a biya su.
Kana da kwanciyar hankali za ka samu, ka gane ne a ɓangaren ƙwallon ƙafa. Amma a Najeriya yau aka ce ko Super Eagles ɗin da suke buga a Turai, aka ce yau ga wani tagomashi da za a baku, to za ka ga akwai kamar Najeriya a jikinsu, sai ka ga sun karu. Amma a ɓangaren ƙwallon ƙafa ba ka taɓa ji an ce wane za a ba su kaza, wane za a ba su kaza ba. A'a, sai dai bayan idan sun samu nasara a yi musu wani kyauta da girmamawa. Sannan kuma Malam Ashir, kan na dawo da mu baya, na dai iya bincike na cewa wasannin na an ƙin su ranar Asabar da Lahadi. An zo za a yi su.
Mun yi ma mun kawo labarin ranar Asabar in baka manta ba.
Yawwa, shine.
Saboda dalilan da yasa aka matso da wannan wasan.
To yanzu an biya su wannan kuɗin da
Ka san Irin wannan abu, Malam Abba, kowane ɓangare suna da nasu matsalolin. Yanzu kamar shugabannin ƙungiyoyi da suke bore cewar ba za su je wasa a wancan satin ba saboda dalili kaza da kaza da kaza. To kuma sai yanzu muka ga sun je. Tambayar da kake so kai, shin an biya? Ba a fitar da labari da zarar an zo magana kuɗi.
Kaga mun yi magana cewa sun yi bore, sun ki zuwa wasanni, an ɗaga wasannin nan. To yanda suka za su fafata a yau, suka yadda za su fafata, wani alkawari aka yi musu? Ko an biya su, ko kuma an musu alkawarin da za a ba su? Kaga ai duk wannan ya kamata a ce sun zo sun yaɗa wa
Ƙarancin kamar
manema
manema labarai. Ko da yaushe an ce yau ranar kaza da watan kaza kowa kuɗinsa zai shiga saboda dalilai da kaza da kaza. Shi kansa mai sauraro zai so ya je a irin wannan tebururrukan, masu sauraro suke jin wai ina aka je, me isa kaza, me isa kaza. Mun ce musu a'a, an ki zuwa wannan ne saboda dalili kaza. To kuma yanzu a je, me yasa ba a je ba? To gaskiya irin wayannan abubuwan ya kamata ko da yaushe a Najeriya lin a dinga gyara. Sannan kuma wasannin yau da za a fafata, musamman ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars za su je Bendel Insurance, garin Benin.
Benin.
To za ka kalli yanayin su kansu Bendel din, za ga tafiyar tasu ba kamar Ba kamar farkon season ba ne.
da ba.
Su ma Kano Pillars ba kamar farkon season ba ne. To kaga suna da dama da yawa. An huta, wayan suna korafin yanayi na azumi, so da yanayin yan wasannin gaba ɗaya idan ka kalla wayanda suke yin azumi ne. To yanzu an gama azumi an dawo, kuma duk wani abubuwa da kake gani yanzu kamar ya wuce. To yanzu za mu ga ƙungiyar tana nan ne ko kuma a'a, har yanzu akwai lamoyi. Sannan kuma akwai wayanda suke yawan surutu da yawa, ana cikin kaka. Ya kamata a ce an mai da hankali akan ya za a kawo ci gaba, ba wai ya za a yi ta suka. Mai horarwa yana samun suka, 'yan wasanni suna samun suka, su gudanarwa suna samun suka, ka gane? To ya kamata a ce an yi haƙuri, an fahimci Inda matsalar take.
inda matsalar take.
Kowa ya yi haƙuri da matsalarsa, a ce ka gyara, ka gyara. Mu ba mu da wani burin da ya wuce a ce kowace ƙungiya a Najeriya lin mu ga tana da matsala, mu ce ga matsalar ta, a ya kamata a gyara. Haka zaka ga irin su Gombe, zaka ji kuɗin da ake basu na gudanarwa. A nan muke ta maganar cewa ya kamata a ce shi lamba ɗaya a Gomben yana ƙara musu abubuwa da yawa. Mu ba burin mu mu ce wane bai iya ba ko wane ya fi iya, a'a, burin mu shine yau mu je an ce Najeriya lin ta zama kamar ajin Premier League ta ƙasar Ingila, sai dai mu ta surutun Sai dai mu ta surutun
Ai, ko su South Africa ma ta.
Ba za ƙyallo
ba ba ta dan cucuwa ne kamar yadda ake a Ingila, lafari kaza ya kamata ya gyara, irin wannan muke so. Amma ba har yanzu a ce biyan haƙoƙi, biyan kaza, transport, duk ya kamata a ce an wuce wannan ba.
To duk ya kamata a ce an wuce.
Yanzu kuma
Maryam, kafin mu je ga teburin 'yan talla, bari mu shiga mataki na ƙasa, sai ki haɗe mana da abin da yake so ki faɗa. Shugaban kwamitin wasanni na majalisar ƙasa, Hon Ikena Adams, ya yi kira da a ɗauki mai horarwa 'yan masu horarwa 'yan asalin Najeriya da za su jagoranci babbar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar nan, ina batu akan Super Eagles. Kazalika ya yi kira ga hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa NFF da ta baiwa masu horarwar da 'yan wasan su damar nuna abin da za su iya bayarwa ta hanyar zaɓo ƙwararrun 'yan asalin ƙasa Najeriya da suka cancanta su jagoranci Super Eagles. Kazalika ya ƙara da cewa samun gogaggun masu horarwa da suka cancanta a gida don su jagoranci Najeriya a gasar cin kofin nahiyar Afirka har ma da ta duniya shine babban abin da ya dace, inda ya ba da misali da irin su ƙasar Cote d'Ivoire, Senegal da suka ba wa masu horarwarsu na gida kuma suka samu nasara, musamman wajen lashe gasar nahiyar Afirka, har ma da tsohon mai horar da Najeriya a shekarar 2013, Stephen Keshi, wanda shi ma ce dan asalin gida ne kuma gashi ya iya kawo abin da ake buƙata. Ya ce ya kamata hukumar ta duba jerin sunayen da masu horarwa na gida suka miƙa buƙatar neman aikin Super Eagles kafin ta yanke hukuncin bawa wanda zai jagoranci Najeriya. Maryam, gashi za mu je teburin 'yan talla.
Malam Ashir, idan na fara da wannan labarin ma kai tsaye, bari in fara da shi domin labarin ya ja hankali na matuƙa. Na masu horarwa a matakin ƙasa Najeriya, idan za a zaɓa, a zaɓo daga ciki. Malam Ashiru, ba wai a zaɓo daga ciki bane ba matsala. A tarayyar Najeriya akwai wani abu da yake mana tarnaƙi. Wa ka sani, wa na sani. In dai za a ɗauke wannan abun, abu wanda ya cancanta, muna da masu horarwar da za su iya jagorantar Super Eagles mu iya samun nasara, ba sai an ɗauko wani daga waje ba. Amma wannan matsalar ta wa ka sani wa na sani sai an ɗauke ta. Idan ba a ɗauke ta ba, nasarar da muke buƙatar mu samu ba za fa mu same ta ba. Sannan kuma akwai saka baki A lokacin da mai horarwa yake tsaka da aikinsa, ko a sa mai bakin cewar abu kaza ya kamata yi, ba za a bar shi gudanar da aikinsa yadda ya kamata ba. Ko da an ɗauko daga waje, in dai za a rinka sa mai baki, ba za a bar shi gudanar da aikinsa yadda ya kamata ba, to wannan ma fa ba za a samu a kai gaci ba. Kaga tun anan, tun kafin ma a ɗauko wani mai horarwa, ya kamata duk wasu kurakurai da aka san ana tafkawa, su waɗanda suke ɗaukar, suke da alhakin wa'annan kwamitin, ya kamata a ce sun gyara duk wa'annan kurakuran. Idan da akwai abubuwan da ake buƙata ƙara inganta, inganta. Kuma yana da kyau a ce kamar yadda ka kawo ƙasar Senegal ta lashe gasar cin kofin nahiyar Afirka a kakar da ta wuce, ba wannan kakar da muka yi ban kwana ita ba, kaka ta shekarar 2022 ne idan ban yi kuskure ba, Malam Abba Miyal Kofar Na'isa, ita ce ta lashe wannan gasa bayan da ta doke ƙasar Egypt. To kaga in dai za a ringa ɗauko mataki na gida, muna ganin waɗanda suke ɗauko masu horarwa daga mataki na gida suna samun nasara. Muna da masu horarwa, ko Austin Eguavoen ya kai Najeriya mataki bayan ta fito daga mataki na rukuni, mataki na zagaye na 16, a nan aka koro Najeriya a wannan kakar ta 2022. To in dai da a ce an bashi ya ci gaba, an bashi wani lokaci, shi ma akwai yiwuwar ya iya samar da nasarar da ake buƙata. Amma rashin basu lokaci, amma a zauna kowanne a dubi takardunsa ya kawo
wanda kamar yadda ya buƙata daman, wanda ya cancanta.
Wanda ya cancanta, kada a bi wa ka sani wa na sani, a ɗauke wannan.
To bari mu je ga teburin 'yan talla kai tsaye, da mun dawo kuma sai mu tsallaka mataki na nahiyar Turai. Masu sauraro, a dakace mu a karɓi wannan saƙo.
Shahararriyar makarantar nan wacce ta fice wajen koyar da ingantaccen Turanci da adabi a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy, sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon karatu da rubutu, ko ɗaliban secondary schools, IJMB, diploma, NCE, degree, ko ma'aikata da 'yan kasuwa masu son koyon Turanci ko ƙara inganta Turancinsu da literature, ga maza har da mata. Suna da ƙwararrun malamai da kayan karatu na zamani. Za ku iya yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy kusa da makarantar CAS a kan titin Airport Road, Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma, za su iya yin MM Haruna English Academy ta hanyar online a danna www.mmharuna.com. Sannan suna yin NCE program. Ga waɗanda suke son karanta littafi kuma, su nemi littattafan MM Haruna, suna nan a kasuwa. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870, wato 08036280870.
To madalla, barkanmu da dawowa kai tsaye daga teburin 'yan talla. Kuna sauraron shirin labarin wasannin ne tare da ni a shirin Rabi Gidan Tudu. Gefe guda muna tare da Abba Minal Ƙofar na Isa har ma da Maryam Jamil Baba waɗanda suke dafawa a mataki na fashin baki. Za ku iya kallon mu kai tsaye a shafinmu na Facebook kan Guarantee Radio 94.7, sai a danna Kano a gaba. Akwai damar ajiye saƙonni wanda a ƙarshen shirin za mu karanto insha Allah. Yanzu kuma za mu tsallaka mataki na nahiyar Turai, inda za mu shiga gasar Premier ta ƙasar Ingila, mu ɗauki batu guda ɗaya sai mu wuce gasar zakaru ta nahiyar mai daraja ta farko. To kai tsaye a gasar Premier ta ƙasar Ingila, wasa kusan mako na 32 da aka fafata a daren jiya, wanda aka fi sani da wasa Monday Night. To babban labari da ya shafe dukkanin kafafen watsa labarai shine yake cewa tarihin da ɗan wasa Cole Palmer ya kafa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, ɗan wasa na farko cikin wasanni guda bakwai da ya jagoranci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea duka yana iya jefa ƙwallo, musamman a filin wasa na Stamford Bridge. Malam Abba, da zarar ya jagoranci wannan wasan yana iya jefa ƙwallo a raga, kuma shine ɗan wasa na farko a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea tun kakar shekarar 2018 zuwa da 19 da ya iya jefa ƙwallo 20 a kaka guda ɗaya, tun bayan ɗan wasa Eden Hazard da ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ya koma Real Madrid a shekarar. To ba ƙara samun wani ɗan wasa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da ya jefa ƙwallaye guda 20 ba, inda ya jefa ƙwallaye 19 a wato gasar Premier, yayin da ya jefa a iya gasar Premier, ragowar kuma ya same su a wasanni daban-daban. Idan ka duba a daidai wannan lokaci, a cikin wasanni guda shida jefa ƙwallo 10, ya taimaka an jefa ƙwallo guda uku a wasanni guda shida. Sai dai abin da ya ɗaure wa mutane kai, cece kuce da ta faru tsakaninsa da, ina maganar wannan ɗan wasa na Senegal da kuma Madueke, da aka samu bugun da kai sai mai tsaron raga da suka zo Suka ɗauki, suke neman su ɗauki wannan bugun, amma shi kuma ɗan wasa Cole Palmer ya ɗauka, wanda babban mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, ina maganar Mauricio Pochettino, ya ce ba zai lamunci wannan abun ba. Kowa ya riga ya san bugun da kai sai mai tsaron raga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na Palmer ne, sai dai idan shi ne ya ɗauka ya baka. Ya ce kuma za su fito da hukuncin da za su yi wa waɗancan 'yan wasanni da suka haɗa da Jackson da kuma shi kansa Madueke da suke cece kuce da wancan ɗan wasan. Malam Abba, ban san yadda ka kalli Cole Palmer wa irin ƙoƙarin da yake, ga irin tarihin da ya kafa, shine ɗan wasa na farko a filin wasa na Stamford Bridge a wasanni bakwai da ya jagoranta na jefa ƙwallo. Shine ɗan wasa na farko tun shekarar 2018 zuwa da 2019 da ya jefa ƙwallo 20 a kaka guda ɗaya tun bayan da ɗan wasa Hazard ya fita. Gashi a karo na biyu ya yi hat-trick, kuma jiya ƙwallo huɗu ma ya iya jefa.
Eh, gaskiya ba zan taɓa mamaki ba. Tun bayan lokacin da ɗan wasan shekara 2 da ya fito daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a babban mataki, kai ka san wannan yaron ɗan wasa ne da yake da abin da ake cewa future, ɗan wasa ne da zai daɗe yana yi. Saboda fikira da gogewa yadda yake iya bayarwa a ci da kuma yadda yake ci. Tun a kakar da ta gabata ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City za ka kalli manyan wasanni yana iya fafata, sannan kuma yana iya jefa ƙwallo. Idan kuma ka dawo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, tun daga transfer ɗin da aka yi, canjin sheƙa da ya dawo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, kai ka san yaron burinsa ba wai kawai ya buga a'a a ci kaza a ci kaza da ni, a'a, burinsa ya gina wa kansa wani tarihi da zai daɗe yana bibiyarsa. Burinsa ya zama shi ma wani ɗan wasa, ba wai ya ta har yanzu da a ce a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City yake, ba lallai ka dinga jin ana Cole Palmer ba kamar yanzu. To amma ya dawo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, ya haƙura da Champions League, ya haƙura da komai, Chelsea ba su buga ba, ya zo ya gina career ɗinsa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. A kakarsa ta farko ya fara samun wa'annan abubuwa ta goma shi. Idan ka kalli amma tarihinsa, duk kusan manya-manyan kulubluka da suke a ƙasar Ingila ya iya jefa musu ƙwallo a wannan lokacin. Ya jefa wa irin su Manchester United gida da waje, su Man City din ya samu ya jefa musu ƙwallo. Sannan kuma
nan ma fara kafa wannan tarihi.
Sannan idan ka kalli shi kansa wannan dan wasan, za ka kalli dan wasa ne da Chelsea za su daɗe suna mora. Ƙungiyar ya zo ƙungiyar ne akan gaba. Wallahi ni jiya bayan an tashi daga wasan da na kalla, ji nake yi an kusa a samu, ko bai cika 100% ba, amma an kusa a samu Lionel Messi. Sannan na biyu, ƙasar Ingila ta fara samun irin 'yan wasannin da take so. 'Yan wasanni matasa da suke da fikira da gogewa. Da yawanci Ingila za ga masu buga da ɓangaren hagu, irin za ga ba su da wayannan 'yan wasannin masu gogewa. An ka ɗauke irin su Adam Johnson duk da aka yi da su da su Downing, duk za ka kalli ba wai ba su zama irin wayannan 'yan wasannin kamar Cole Palmer ba. Amma shi in ka kalli career ɗinsa, biyo shi take a hankali, kamar yadda nake gaya ma irin su Kobbie Mainoo. Yanzu ƙungiyar ta Ingila za ka kalli suna da matasan da za su iya kai su nan gaba gaci. Amma dai gaskiya wannan ɗan wasan yanzu ya fara. Sannan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea sun zo gabar da suke buƙata, sun fara samun 'yan wasan, sun tafi wasa sama da guda biyar ba a samu nasara a kansu ba, sai dai su canja ras. Sun fara samun 'yan wasannin da suka fara dacewa da ƙungiyar, kuma hakurin da suka yi, in dai ƙungiyar suka ƙaro wayansu 'yan wasanni da wayansu 'yan gyare-gyare, ina ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea za su dawo Chelsea da aka sani lokacin su Malu da su Drogba, su Solomon Kalou, su Lampard. Ina ganin wannan Chelsea za ta iya dawowa, sannan kuma za su ci gaba da ba da abin da ake so. Sannan magana ta ta ƙarshe akan wannan ɗaukan penalty, yawanci ana yawan bugun da kai sai mai tsaron raga, ana yawan samun matsaloli. Kuma gaskiya maganar da shi kansa mai horarwa ya nuna girma, ba yaron coach ba ne. Wayannan yara ne matasa, yawanci Madueke, shi Jackson da shi Palmer ɗin, za kalli matasa ne. To dama yana da kyau a ce ya kawo tsari daga kan kansa, a'a, wane ne, wane ne, wane ne, idan ba wane, wane ne zai buga har free kick, har wani waye. Saboda yawanci idan kana cikin ƙwallon ƙafa za ka ga wata damar ta zo da yawa, kamar jiya lokaci guda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea suna ta jefa kwalakwalai. To kowa zai so, especially shi Madueke, kaga aka tafi Bai samu jefa ƙwallo ba, kuma jiya an fara da shi, zai so ya samu ya jefa. To amma idan har ɗan wasa bai baka ba, duk wannan kwaɗayin da kake yi, ya kamata irin wannan haƙura. Gaskiya ya kamata ya kawo dokoki da tsarurruka da za su ci gaba da taimaka ƙungiya.
Sai kawo dokoki da tsarika da za su ci gaba da taimakawa ƙungiyar. Za mu bar ƙasar Ingila sai kuma mu nausa gaba ɗaya gasar ta zakaru ta nahiyar Turai mai daraja ta farko. Masu sauraro, a dakace mu. To kai tsaye daga gasar zakaru ta nahiyar Turan, a wannan rana dai za a ci gaba da fafatawa wasa zagaye na biyu da misalin ƙarfe 8 na daren wannan rana, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta karɓi bakoncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Wasan farko dai a ƙasar Faransa an doke PSG da ci 3-0 kamar yadda mai sauraro ya riga ya sani. Haka zalika ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund ita ma da misalin ƙarfe 8 ɗin na dare za ta karɓi bakoncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, inda wasan farko Atletico Madrid ta samu nasara da ci 2-1. Wasanni ne duka ake ganin sai an tashi. To idan muka shiga sansanin ƙungiyoyin, musamman mu fara da sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, mu kalli kalaman mai horar da su, ina magana Luis Enrique, yake magana ta cewar zai je a karan farko ƙasar Sifaniya kuma yana da burin samun nasara akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, inda yake da muradin wucewa zagaye na gaba na semi final kenan a gasar zakaru ta nahiyar Turai. Daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona kuwa, babban mai horarwar su Xavi ya ce yana sa rai zai doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, musamman yadda ya ce ya je har gida ya samu nasara a kanta a zagaye na farko, zai so ya ci gaba da samun nasara, musamman yadda shi ma yake da muradin a wucewa zagaye na farko. Mudan ga kalaman masu horar wannan da suka yi, kowane mai horarwa ya nuna muradinsa shine samun nasara a wasa na gaba. Sai dai da ake wa shi mai horar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG tambaya akan ɗan wasa Kylian Mbappe, ya ƙara maimaitawa shi fa yana jagorantar ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ne, ba iya ɗan wasa guda ɗaya ba. A fashin baƙi, me wannan kalmar tasu take nufi?
Malam Ashiru, yana jagorantar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ne, ba ɗan wasa Kaga kenan akwai yiwuwar a iya ganin fuskar wannan ɗan wasa a yau, ko kuma akwai yiwuwar a kasa ganin fuskarsa.
guda ɗaya ba.
Ko da ya shiga, akwai yiwuwar ya sako shi a mataki na canji, saboda wannan furcin da ya babu tabbacin cewa ɗan wasa Kylian Mbappe zai buga wasa minti 90 a filin wasa na wato na Camp Nou. Kaga babu wannan tabbacin zai iya cewa zai fafata wasa, saboda matsalar da ke alaka da Paris Saint-Germain, wato ƙungiyar ƙafa ta PSG da kuma wannan ɗan wasa. Sannan idan ka duba a zagayen farko, Barcelona ta je har gidan PSG ta lallasa ta ci 3-0, ci 3-2. Kaga har gida ta je ta iya samun wannan nasarar, kuma yanzu ita ce a gida za ta karɓi bakonci. Kaga kenan wancan nasarar da ta iya samu a waje, akwai yiwuwar ta ƙara ruɓanya ƙoƙarin da ta yi, kuma tana gida, magoya bayan ta suna nan. Kaga kenan nasarar da za ta iya samu, akwai yiwuwar ta iya doka Paris Saint-Germain, amma za mu iya cewa wasa sai an tashi, domin za su iya tashi kunnen doki, za kuma ita Barcelona ta iya samun nasara akan Paris Saint-Germain. Amma Paris Saint-Germain akwai kamar wuya da iya samun nasara akan Barcelona, saboda matsatsalin da ƙungiyar take fama da shi, ga rikici akan matsalar wannan dan wasa Kylian Mbappe. Kuma idan ka duba gabaki ɗaya ma Paris Saint, idan ka duba wannan ƙungiyar, yawanci idan ana fafata wasa, ƙungiyar tana fafata wasa, a kaso 100 wanda ya fi samar da nasara Kylian Mbappe yana ciki. Kaga kenan kuma gashi suna fama da wannan matsalar tsakaninsa da shi. Shi yasa nake tunanin cewa babu yiwuwar wannan ƙungiya ta Paris Saint-Germain ta iya samun nasara a yau.
To daga sansanin waɗancan ƙungiyoyi, 'yan wasannin da ba za a ga fuskokinsu ba, daga Barcelona akwai ɗan wasa Balde, Gavi da kuma Andreas Christensen da yake da katin kora, har ma da Roberto, duka dai a mataki na dakatarwa ne. Yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG akwai ɗan wasa Kurzawa, akwai Kimpembe da kuma Rico, duka su ne ba za a iya ganin fuskar su ba. Mu shiga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlético, Mala Abba, da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund. Idan kalli Simeone, ya ce shi fa ba sabon yankan rake bane, musamman wuce wannan zagaye, tunda a baya ma idan kana kallon tattaunawarsa zaka je yana cewa banda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da tun yana da gasar zakaru ta nahiyar Turai guda biyu. To gashi a wannan rana a gidansa ya samu nasara kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlético, a in ce Dortmund, da ci 2-1, inda yake kullum abin da yake gaya musu shine iya riƙe kunnen doki da suka taɓa yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, idan bai sauraro bai manta ba, wanda aka zo gidan Atlético din suka samu nasara da ci 1 Mai ban haushi. Ya ce to za su duk mai yiwuwa, amma ya ce filin wasa na Borussia Dortmund yana ɗaya daga cikin filayen wasanni masu matsatsi da wahalar wasa a duniya, wanda yana ɗaya daga cikin filayen wasan da suka kowanne cika a duniya idan za a fafata wasa, ba ƙarami ba babba, amma ya ce yana da ƙwarin gwiwar samun nasara. Ban san yadda za ka kalli wannan wasan ba, Malam Abba.
Gaskiya wasa ne da ba a gama ba. Wasa ne mai matuƙar wahala. Amma kuma idan ka kalle shi a fefe, kusan Atlético Madrid kusan suna da kaso 70, ba 60 ba, 70.
70, Malam Abba.
Ragowar 30 ɗin yana kan Borussia Dortmund.
Kuma fa Borussia Dortmund
Saboda yau ai a ɓangaren cirewa ba draw ko winning ko winning ba. Saboda duk inda ka samu ƙungiya, kafin ka samu mai horarwa irin Mourinho da shi Simeone wanda suka iya tarewa ba, za ka daɗe.
Simeone.
Sannan kuma yana da 'yan bal ɗin da za su iya jurewa. Idan ka kalli su Hermoso, su ɗan bayan nan na 'yan bayansa gaba ɗaya, za ka kalli kusan duk suna nan. Su Witsel duk suna cikin tim ɗinsa. To yana da gogewa na wajen ya tare. Sannan yana da su Griezmann, su Morata, duk suna nan lafiya, su Correa da za su iya kai mai attack. Ba lalle yau ya saki jiki ya ta kai attack ba, in dai ba rashin nasara ya ba. Amma dai gaskiya ina ganin yau wasan yau zai iya yin canjaras 0-0, amma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlético Madrid sun fi damar cewa za su tafi zagaye na gaba saboda nasarar da suka samu. Amma wannan ƙwallo ɗayan da aka rage a cikin ƙwallayen da suka ci da wuri, Dortmund yayin da sun sa ƙwallo ɗaya, tunda ba head to head ake ba, da wuri sun sa ƙwallo ɗaya za ta iya zama canja ras. To amma gaskiya Atlético Madrid yau su rasa a gidan, duk wahalar da yake a gidan nan, su rasa a gidan nan zai zama da matuƙar wahala. Idan ka kuma ka koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da wannan, a yau za a nuna gogewa. Idan ka kalli mai horarwa, ka zan manta sunansa, na Paris Saint-Germain, shi Luis Enrique, za ka kalli ya fi Xavi gogewa. Ya ci wa Barcelona, shine ya ci wa Barcelona Champions League na ƙarshe. Sannan kuma yana da 'yan wasanni matasa masu gogewa. Yau ya dawo gidan. To gaskiya yau
Sa daman a kalamansa da na jefa Maryam ta a karan farko da zai dawo a
To yau wasan Barcelona da Paris Saint-Germain wasa ne da duk wanda ya riga wani dama da yawa, to za a ci balabalai kamar yadda aka ci bal biyar. To yau ina ganin ma za ta iya fin bal biyar a gidan Paris Saint-Germain. Wannan sun ci uku, wannan sun ci biyu, kaga an jefa bal biyar kenan a wasan. To yau ina ganin za ta iya fin haka. So da yau ina ganin kowace ƙungiya, musamman ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain, za su iya fara da samun nasara. So da na san za su iya fitowa ne da ƙarfin duk yadda za a yi su jefa ƙwallo a zagayen farko. To in suka jefa ƙwallo, duk yadda za a yi Barcelona za su yi ƙoƙarin rama, ko su rama ko a ƙara musu, ko kuma su ci gaba, wannan ya jefa, wannan ya jefa, kamar yadda suka yi a wasan farko. Amma dai yau wasa ne da Kylian Mbappe yau sai an kula da shi sosai, saboda yanayin filin su Barcelona Camp Nou za ka ga yana da girma, kuma ɗan wasa ne da yake da son irin wannan filayen. Za ka kalli irin wanda suke hana shi su aro.
Amma Malam Abba, ina ganin kamar mai horarwar akwai yiwuwar ya iya cire shi a mintuna
Aikin san tambaya aka yi mai da yana conference cewar ka san Kylian Mbappe ana ta takaddama a kansa wajen tafiya, ko wasan farko an mai irin makamancin wannan tambayar. To ga dan wasan nan har yanzu bai kara muku kwantiragi ba, kuma gashi kana ta ci gaba da amfani da shi. Baka tunanin kawo sabuwar fuska ko kuma ka fara rage yawan amfani da wannan dan wasan idan sabuwar kaka ta zo kar a ƙara dogara da shi?
Idan ni ne
ce shi ba dan wasa ɗaya ke horarwa ba, PSG yake horarwa.
Idan ni ma mai horarwar ne, abin da zan faɗa kenan. Ba Kylian Mbappe ba ne kawai ɗan wasa, amma ɗan wasa ne mai mahimmanci a cikin ƙungiya, kuma ɗan wasan ƙungiyar ne. Lissafin ya za a kawo wani shekara mai zuwa ne, yanzu ga a yanayin da muke ciki. Ko da yaushe a wannan yanayin da muke ciki nasara muke nema. Kawai abin da amsar da ya faɗa shine daidai. Cewar ɗan jarida, masu 'yan jarida, manyan manema labarai, a tambaye ka kai tsaye tambaya, ka gane? To dole ne ka san irin kamar amsar da za ka bayar. Idan yau ka ce ai Kylian Mbappe shine kaza shine kaza, ka ƙara rage darajar ƙungiyar da darajar ka. A kowane ɗan wasa ɗan wasa ne, kamar yadda za a ce wa Dembele su Emery ga riga ku buga. To.
To su ma haka za a ce wa Kylian Mbappe ga riga ka buga, ga yanayin da tsarin da ake so, amma ba lokaci ne da za a fara tunanin a Paris Saint-Germain a kawo wani ba.
To ba lokaci ne a Paris Saint-Germain da za a fara tunanin a kawo wani ba. Kusan dai tun kafin a haife mu aka fara haɗuwa da ni dai ban san Malam Abu ba. Aka fara haɗuwa a tsakanin waɗannan ƙungiyoyin a ranar 16 ga watan 10 1996 a irin zagayen kai kana nan dama.
Ina primary one ma.
To mu ba mu zo duniya ba.
Ana fa.
Ni ban zo ba malama Mariya. To a rukuni rukuni wanda Borussia Dortmund ta iya samun nasara akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlantico da ci ɗaya mai ban haushi. Amma tun daga wannan lokaci har kawo zuwa yau ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund bata ƙara samun nasara a kansu ba, inda da aka zo gidan Atlantico a zagaye na biyu suka samu nasara da ci 2-1. Sai a shekarar 2018 ma sun ƙara haɗuwa, kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlantico wato na yi kuskure a farko, a Borussia Dortmund ɗin sau biyu ta samu nasara, wanda a ranar 24 ga watan 10 shekarar 2018 Borussia Dortmund ta samu nasara akan Atlantico ɗin da ci 4-0 a zagaye na rukuni-rukuni. To kaga yau ɗan wasa Witsel zai fuskanci tsohuwar ƙungiyarsa, kuma yana cikin 'yan wasan da suka samu nasara kan Atlantico ɗin da ci 4-0.
A wancan lokacin.
To kaga sai a shekarar ta ƙara zagaya kawo kowa dai yana iya cin gidansa, Malam Abba, abin da na fahimta.
To kuma ga yau an zo gidan su Borussia Dortmund.
Borussia Na.
To gaskiya wasa ne kamar yadda na gaya ma mai wahala. Sannan kuma samun damar Atlético Madrid na jefa ƙwallo ba ta da yawa. Kamar yadda na ce samun damarsa na zagaye wannan gurin yana da yawa. To haka jamun damarsa na jefa ƙwallo ba shi da yawa. Amma dai gogewarsa na tarewa yau ita ce za ta ƙara ba shi dama da yawa. Saboda gasar zakarin nahiyar Turai tana amfani da gogewa. Idan ka kalli irin su FC Porto, sai da suka je wasan da bugun da kai sai mai tsaron gida da su da Arsenal. In ka kalli Arsenal sun fi su 'yan wasanni da yanayi mai kyau, amma gogewa ta nuna su kansu Borussia Dortmund su kansu Borussia Dortmund gogewa suka nuna a PSV, dan na kalli wasan tun da aka fara daga minti 1 wasan da suka fara fafata da PSV na Eindhoven na ƙasar Netherlands har aka tashi Dortmund ake buga ƙwallo, amma gogewa da irin su Hummels, su Emre Can suka nuna a cikin wasan shine ba su nasara.
Kuma na riga ka sanin wajen.
Amma dai gaskiya wa gasar zakarin nahiyar Turai tana matuƙar burge ni. Ko da yaushe aka sa taken nan ina tuna lokacin da muna 'yan yara shekarar 2002 da 3, in aka ce za a yi gasar zakarin nahiyar Turai, yadda jiki yake bari da so ka kalla.
Lokacin kana zuwa
Duk lokacin muna zuwa mu kalli ƙwallon kafa. Duk lokacin yawanci 'yan wasannin ma ga su nan sun zama masu horarwa, wasu ma lokacin da muke kalla ba su ma taso a ƙwallon kafa ba, lokacin suna 'yan yara ƙananu, wasu ma ba su ma san irin su Michael Carrick sai su shekarar 2005 da shida aka fara sanin su.
Mu wuce da na faɗi wani labari, amma to bari dai mu bashi, bari mu je fagen zawarcin 'yan wasanni.
A dai bashi amana.
Ai wani abu na kalla kusan mako 2 a gasar Premier ta ƙasa Najeriya, wani hoto da aka yi da Daga da Rabia Ali. To daga fagen zawarcin Yi wallahi.
Da wani yaro lokacin da ya ma fara bai wuce shekara 2 ba.
Shekararsa 2 ɗaya, Daga kuma shekararsa 3 sanda Rabi ya fara bala filas.
Allah ƙara lafiya, ya baro nasara ma lokacin.
Daga fagen zawarcin 'yan wasanni, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta sanya euro miliyan 60 ga ƙungiyoyi daga gasar Premier ta ƙasar Ingila suke son ɗaukan ɗan wasanta Rafinha. Watakila wancan ɗan wasa ya iya komawa gasar Premier ta ƙasar Ingila. Daga cikin ƙungiyoyin da suke nema wancan ɗan wasa akwai Chelsea da Manchester United da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, duka suna zawarcin wancan ɗan wasa na gaba mai kimanin shekaru 27, ɗan asalin ƙasar Brazil, wanda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta sanya mai farashin euro miliyan 60 kenan. A nan kuma an cimma, ko kuma in ci tattaunawa na ci gaba da nisa tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Betis akan tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona Yon Miranda domin komawa ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham. Wancan ɗan wasa dai a mataki na baya yake. To a nan kuma ɗan wasa Philip na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City da yiwuwar ya koma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leeds ɗin a mataki na aro. A gefe guda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ta ƙarƙashin ƙasa ita ma na son ɗaukar wancan ɗan wasan koda a mataki ne na aro, idan hali yayi kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ɗin ta.
Ta siyar mata. Ita kuma West Ham ta ce ba abin da take so sai dai ta ɗauki ɗan wasan a mataki na dindindin. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta ce za ta duba sabbin masu tsaron gida domin kawo su, duba da irin raunin da ɗan wasa Alisson Becker yake samu lokaci zuwa bayan lokaci. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta ce tana zawarcin ɗan wasan Wolverhampton Wanderers na baya Rayan Ait-Nouri kenan da take son ta ɗauke shi, wanda ta ce za ta iya biyan euro miliyan 60 akan wancan ɗaukan ɗan wasan. To a nan kuma shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen ya gaya wa mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Bayer Leverkusen Xabi Alonso cewar za su yi mai dukkan abin da yake buƙata, wanda tun a baya dai wancan mai horarwa ya ce ba zai bar ƙungiyar ba, tare da yi mai alkawarin ba za a siyar ma da ɗan wasan da bai yarda a sai da shi ba. Bari mu je ga wasu labarurrukan kuwa, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta ce za ta yi zawarcin 'yan wasanni a mataki na tsakiya da zarar ɗan wasanta Kevin De Bruyne ya iya barin ƙungiyar. Anan kuma tattaunawa na ci gaba da yin nisa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich da tsohon mai horarwa ta Julian Nagelsmann domin ba shi aikin horar da wannan ƙungiya a sabuwar kaka kenan da za mu shiga. To anan kuma Donny van de Beek da yiwuwar ya dawo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a watan Jun kenan, kamar yadda Fabrizio Romano ya bayyana kenan. Wancan ɗan wasa dai yana mataki na aro a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Eintracht Frankfurt da ke ƙasar Jamus, Malam Abba, idan ban yi kuskure ba. To gashi dai da yiwuwar ya dawo ƙungiyar. Ranar kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta ce ƙofa a buɗe take ga ɗan wasa Rafael Varane da ya tsawaita kwantiraginsa, har ma da jagora Harry Maguire, duka da yiwuwar su ƙara rattaba sabon kwantiragi, duk da raɗe-raɗin da ake akan ɗan wasa Rafael Varane ka iya barin ƙungiyar, duba da akwai ƙungiyoyi daga ƙasar Saudiya da suke zawarcinsa. Wannan ɗan wasa dai kwantiragin Rafael Varane zai ƙare ne a shekarar 2024 zuwa shekarar 2025. Ina batu akan yadda ake so ya ƙara kwantiragi, kaga na kusan shekara ɗaya kenan a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da ke ƙasar Ingila. To anan kuma mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan, ina maganar Simone Inzaghi, ya ce yana jin daɗi da zama da yake yi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan, wanda kwantiraginsa zai zo ƙarshe a ƙarshen kakar nan, amma ya ce da zarar ya ƙare ko kuma kafin ma ya ƙare na za su tattauna don ganin an sabunta kwantiraginsa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta, wato ina batu akan Inter Milan. Anan kuma Sergiño Dest na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona gaba ɗaya ma ya fice daga ƙungiyar kenan, wanda ya bar ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Anan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta tabbatar da cewa ɗan wasa Pedri zai ci gaba da zama a ƙungiyar, wanda dab yake da ƙara sabon kwantirage. Shi ma Fabrizio Romano ne ya bayyana. Ɗan wasa Pedri ya ce yana jin daɗin zaman sa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona kuma yana girmama ƙungiyar, ba shi da buri illa ci gaba da zama a ƙungiyar. Ya ce duk wasu raɗe-raɗi da ake na zawarcinsa da ƙungiyoyi suke yi ya kamata su haƙura, wannan lokaci ne da zai ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Maryam, kafin mu karanto saƙonni, akwai labari ɗaya zuwa biyu da ya ɗau hankali.
Akwai labari na farko da ka kawo na labarin ɗan wasa Raphinha na Barcelona, wanda ƙungiyoyi da dama irin su Manchester United da Arsenal da kuma Chelsea suke zawarcinsa. To yanayin da na duba wannan ɗan wasa, idan ka duba yanayin da Manchester United take ciki, zai dace da buga wasa a wannan ƙungiya ta Manchester United. Lallai ya kamata a ci ƙungiyar ƙwallon ta Manchester United kar ta yi jan ƙafa wajen ganin cewa ta cimma burinta wajen ɗaukar ɗan wasa. Manchester United tana da matsala wajen ɗauko 'yan wasanni. Za ka ga tana zawarcin 'yan wasa, amma kuma za ka ga tana jan ƙafa har sai wata ƙungiyar ta zo ta shammace ta ta ɗauke shi. In dai bata yi hanzari ba, to tabbas za ta rasa wannan ɗan wasa.
Eh, gaskiya kusan dukkanin labaran idan ka kalli a gabar da ake, dole ne labarai ne da duk wani mai sauraro zai ji hankalinsa. So da labari ne na canjin sheka da kuma wasu 'yan wasannin ƙara kwantiragi. To gaskiya duk labaran ne sun ji hankalina, sai dai labaran suna da yawa yanayi na lokaci.
To daga fagen wato saƙonni da masu sauraro suke ta ajiye mana a shafinmu na Facebook kan Guarantee Radio 94.7, sai a danna Kano a gaba. Kana da damar da yanzu haka za ka shiga wannan shafi ka ajiye saƙo, insha Allah ku ba za mu karanto. El Malikawa Jamil Yunus ya ce fata alkhairi a gare ku daga kasuwar Dawanau yake tare da mu, muna godiya.
Da turo da wannan saƙon. Mas'ud Abdullahi Nuhu shi ma turo mana sako. Jamilu Idris ya ce kai tsaye ke kallon mu daga ƙaramar hukumar Minjibir. Kabiru Mazan Ƙwarai ya turo da saƙo. Shu'aibu Ango Daho shi ma turo da saƙo. Abba Yalo Shatsari, Allah ya sa na faɗa daidai, sai Shatsari, Malam Abba, muna godiya. Saifullahi Kabiru ya turo da saƙo tare da M Yasin Hawale shi ma ya turo da saƙo. Hassan Abban Nabila Darmanawa, yayin da ya Lawan Sani shi ma ya turo da saƙo. Abubakar Adam, Jamilu Mai Leda Sararin Gezawa, duka mun ga saƙo. Yusuf Saminu Ahmad shi ma ya turo da saƙo. Yusha'u Barau, mun ga saƙo. Ismail Mai Yaƙi Ɗangoro, muna matuƙar godiya. Anas Musa Na'ibawa, mun ga saƙonni da ake ci gaba da turowa. Wannan ya ce salam, fata alkhairi a gare ku, yau Barcelona 1 PSG 3, Dortmund 2 Atletico Madrid 0. Sako daga shugaban matasa magoya bayan Real Madrid Lawan Abdullahi Muhammad. To ba za ka yi wa Atletico Madrid kara ba. Sai irin su Haruna Mexico sun turo da saƙo, a ɗan iya ya turo da saƙo, duka muna godiya. Isa Pogba bi Fulani, Mujahid Gadon Kaya, duk mun ga sakonnin ku, muna matuƙar godiya. Malam Abba, a karanto.
Saƙonni da akwai Abba Feris ya turo saƙo, Alhaji mai Manchester, Musule DM da ke unguwa Hausawa, akwai su Kawu Kala, akwai su Muhammad Gwale, duk mun ga saƙonni. Akwai irin su Awala Abega, akwai su Awalu Robinho, sa majalisar Tulaye, suna Fi'u Diso. Gaskiya duk muna ganin saƙonni, sannan shawarorin su suna zuwa. Gaskiya muna matuƙar godiya. Jama'a, salamu alaikum.
Maryama.
To akwai saƙo da ya fito daga Dini Cibayo mai baya mana marmara, mun ga saƙon ka, muna godiya. Akwai kuma Abubakar Ɗayiru Cambalin Na'ibawa. Wannan kuma saƙo dai yana yi wa wai Arsenal ne jaje, amma kuma babu suna, muna godiya da wannan saƙo. Sannan akwai saƙon Hassan Tafaddal mai atisaye Kurna, duka muna godiya.
Muna matuƙar godiya ƙwarai da gaske a madadin kowa da kowa daga sashin labarai da al'amuran yau da kullum, sai shugaban shirin baki ɗaya, Murtala Shehu, shine sada da ku a kafar sada zumunta ta Facebook ɗin. Shugaban shirin Abubakar Sadiq Kuka Kasan Hanya, sunana Ashiru Rabi Gidan Tudu nake cewa ci gaba da kasancewa da Guarantee Radio, mun bar ku lafiya.